Wannan magana ta Amurka da ta shiga ta ruwa ta tsaki akan maganar Kiristoci a Najeriya, cewa ana kashe su akan addininsu da sauransu. Ya abin yake ne? Me gaskiyar magana?
Babu wata hujja da mutum zai gabatar ta gaskiya ya ce ana ware wasu mutane saboda addininsu ana kashe su. Kasan Donald Trump, idan mutane sun lura da shi, mutum ne wanda yake, kasan shi ɗan kasuwa ne. Donald Trump ba mutum ne da za ka ɗau maganarsa ka maida ta wani abu ba. Domin inda a ce ya san abin da yake yi ko kuma yana aiki ne da ilimi da tunani, ba zai ɗau maganar kawai da wasu suka gaya masa alƙaluma na ƙarya da shaci faɗi ya yi amfani da su har ya yi magana a irin wannan ba. Ga 'yan Boko Haram suna cin karensu ba babbaka, ga makiyaya da suka ɗau makamai a Zamfara da Katsina da Sokoto da Kebbi. Sannan sai aka samu ɓullar wasu 'yan ta'adda masu ikirari da addini wanda suke Lakurawa. Sai aka zo aka samu wasu wai su Mamuda, su ma wata ƙungiya ce ta 'yan ta'adda. Misali, idan suka shiga ƙauye a Filato, ba za su lura ba su ce wai a ware Kiristoci a gefe, a ware musu Musulmi a gefe ba. A'a, kawai duk wanda suka gani kashe shi za su yi. To shi mutum ne wanda yake haka siyasa take, siyasa ce ta farraka kan mutane da kawo rarrabuwar kawuna. Mutum ne wanda an sani cewa yana da ra'ayi na kyamar waɗanda ba fararen fata ba. Kawai dai abun takaicin shine gwamnatin Najeriya ta gaza shawo kan wannan matsalar tsawon shekara kusan 20 yanzu.
Akwai abin da gwamnoni za su iya yi bayan maganar gwamnatin tarayya a jihohinsu, misali wannan tsaron, ta inda in suka yi zai taimaka?